Lafiya. Tun jiya? To kai dan ubanka tun jiya kake ka kwana da yunwa har zuwa in ka mutu mun a gareji fa. Ni ba gaskiya ba ban da kuɗi, kaga kwana biyu ba wani aiki da ya samu a garejin nan fa. I don't have any kobo. Ka yi sa'a, I have 20 naira. You can manage it. Oh yeah, go ahead.
Mutumin.
Haladu.
Abokina, yaya dai?
Wallahi ba komai.
Kai, wallahi akwai komai. Kaga fuskanka kuwa kamar wadda aka aiko da saƙon mutuwa?
Wallahi Haladu, lamarin yarinyar nan ne ya fara bani tsoro.
An zo wurin. Ai dama na faɗa.
Wato yarinyar nan ne a kowane lokaci idan na zo mata da maganan aure sai ta dinga zamewa. Sannan kuma gabaki ɗaya ina gaya maka yarinyar nan ta karɓe duk wani abu da yake hannuna. Wallahi kan kai ka da nisa abokina. A yanzu haka naira 50,000 ta fi ƙarfina. Ga basussuka da suka yi min yawa kuma ta dalilinta.
Na faɗa maka tuntuni yarinyar nan ba aurenka za ta yi ba, amma ka ƙi yadda.
A'a, ba haka ba ne. Yarinyar nan tana so na kuma za ta aure ni. Kai dai kawai dai ƙuruciya ce kawai take damunta wallahi.
Haka ke gani?
Haka ne mana.
To me zai hana ka je ka nuna mata cewa kai aure kake so? Idan ba ta yadda ba, to za ka nemi wata.
So amma me fa'idar yin haka?
Idan ta amince cewa ka turo, to tana son ka. In ko har ba ta amince ba, to lallai ka sani dama wasa da hankalinka kawai take. Kai baka san mata ba, saboda baka taɓa aure ba, baka taɓa wata mu'amala da su ba, shi yasa har yanzu baka gane irin renin hankalin da take maka ba. Amma abin da nake so da kai, ka gwada wannan abin da na faɗi maka yau, za ka ji mamaki.
To in ko haka ne gaskiya zan gwada, kuma zan ga me zai biyo baya. Me yake damun motarka?
Wato in na zo zan sa giya sai ta dinga jikin.
Yawwa, ga ankon ƙawata nan. Kaga wannan ranar farko shi za mu saka. Wannan kuma rana ta biyu ita za mu saka. Wannan ranar kamu da ran da za a kai ta. Duk shi za mu saka. Idan aka haɗa ankon da kuɗin ɗinki da kuma da kuma ya kama 300,000 kenan.
No.
300,000.
To, Fadila, a gaskiya a yanzu ni ko naira 50,000 ma wallahi bani da ita. Fadila, ya kamata ki dinga tausaya mu. Duk abin da nake da shi fa a halin yanzu ya ƙare. Bani da komai da na tsira da shi illa gareji na. Kin ga ni yanzu ba ma wannan magana ce fa ta kawo ni ba. Ni abin da ya kawo ni gurinki magana ce fa ta aure. Yau aƙalla shekaranmu shekara 2 kenan muna tare. Duk lokacin da na zo miki da maganar aure sai ki dinga guggucewa. Eh?
Na gaya maka ciwon in lokaci ya zan faɗa maka, saboda ina da wasu 'yan abubuwa a gabana tukun, sai na kammala zan maka magana.
To, kamar daga nan zuwa yaushe kenan?
Sai ranar da Allah ya nufa. Wai yanzu kana nufin kenan ba za ka man anko ba?
Fadila, biki ji abin da na faɗa miki ba ne? Wallahi ba ni da kuɗi. Wanda yasa baki da imani ne haka? Eh, kamar ba dan Allah yake.
Dakata malam, dakata. Saboda na ce ka sai min kayan anko shine ka tasa ni gaba kake gaggaya min irin wa'innan baƙaƙen maganganun haka?
Fadila, yau ni kike daka wa tsawa?
An daka maka tsawa, waye kai da ba za a daka maka tsawa ba? Sannan ka ce ba dan Allah nake son ka ba ko? To ka cinka, ba dan Allah nake son ka ba. Dama amfani nake da kai, kuma amfanin ka ya riga ya ƙare yanzu. Ta yaya za a yi in ban da dashewa ƙwaƙwalwa irin taka da basira ka kalli zan kaɗaɗɗiyar mace iri na mai kyau me zati ka ce za ka aura, kana ƙazami da kai baka nike?
Ai bari ka ji in gaya maka, wallahi ko kura ta karye ta fi ƙarfin tailan da kare.
Kenan an ci moriyar ganga za a yadda ƙwauranta.
Na faɗa. Ai dama ni kaska ce raɓi mai jini. Idan na gama tsotsar da jinin ka tas sai in canza akalata. Don haka na gama amfani da kai, baka da wani amfani da zaka iya min yanzu. Ka gani nan? Tunda tsakanina da kai ko kuɗin an koma ba za ka iya siman ba, to baka da wani amfani a rayuwata yanzu. Kaga. Idan ka gama shan inuwa, ka iya tashi ka tafi. Sai an jima.
Kan faɗar zance sai ai tunani kuma a
Alhaji, ina fatan dai lafiya dai ku.
To, hakikanin gaskiya dai ba lafiya ba.
To me yake faruwa?
To, wato Hajiya, mun ɗauki lokaci mai tsawo tare da Fadila. A duk lokacin da na bijiro mata da maganganu na aure sai ta dinga kakkaucewa. A taƙaice dai a yanzu ma na yi mata magana sai ta kada baki ta nuna cewa ita fa ba so na ma take da aure ba. Ta wulaƙanta ni, ta ci mutunci na. Shine sai na yanke shawarar ya kamata in zo in sanar da ke, watakila za a yi wa tufkar hanci.
To fa, ikon Allah, yau ake dara wai ga dare yayi. To kai Alhaji, dama tuntuni baka da masanin cewa ama Fadila miji? Ni na ɗauka ai ka sani ai. Ai Fadila ta daɗe da miji, an riga an mata mijin aure, kuma auren zumunci za a yi mata, ɗan uwanta ma za ta aura. Na haka ina ganin sai ka yi haƙuri ka je ka nemi wata ko?
Amma Hajiya, in aka yi min haka ba a yi min adalci ba. An san da wannan shine aka mana tuntuni, ina ta wata wahala, ina ta ɗawainiya da ita. Ina taimako hidima, Hajiya.
To, kai ne Alhaji ka bi ka wani liƙe ma yarinya, ka liƙe mata, ka nace, ka nace. Kuma ni a gani na idan aka kore ka, ka ga ba a yi maka adalci ba. Amma yanzu da gaskiya ta zo ta bayyana ka gani da kanka, sai fa ka yi haƙuri. Ni ban ga wani abun da ba ka san shi aure nufi ne na Allah, don haka matan mutum kabarinsa ko? Ko je ka nemi wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya ko ya na ganki haka duk a rikici? Me ya faru?
Yanzu nake jin labarin abin da ya faru da Kabiru. Gaskiya ban ji daɗi ba kuma ba a kyauta mishi ba.
Wannan abin yasa kika shigo min ɗaki firge firge ka ce wata sabuwar mahaukaciya?
Ke bi na kifa nake nufi.
Na sani ras shi ɗin.
Fadila, rashin imanin ki ya kai ga haka?
Ni aka mishi na rashin imani? Gaya min. Ni aka mishi rashin imani cikin wannan magana?
Kar ki manta gidan da kuke ciki shi ya siyan muku. Bugu da ƙari ma shine masoyinki wanda daga ummanki ba wani bayan shi.
Wai ke in tambaye ki, Sakina, me kika ɗauki namiji? Ni fa na ɗauki namiji tamkar bargon rufu wannan ne, in yi amfani da shi a lokacin da na so, sannan kuma in bar shi a lokacin da na so. Waye Kabiru? Dan na bar Kabiru sai me?
Kabiru ne fa.
Aha, sai me? In kika sake kira min sunan Kabiru ma wallahi sai na kore ki daga ɗakin nan.
Ba komai, ni na zo gidanku, duk abin da kika min ni na so.
Ai dama can ban kira ki ba.
Wow, gaskiya wancan gayan ya haɗu.
Ki da wa kuma?
Ni da wancan gayan mana da yanzu yanzu. Gaskiya ya haɗu kan. Kin ga, kar ki kalle shi direct. Ki dan kalle shi haka da system kai ya gane cewa shi muke kallo.
Kai lashe moni. Ko shi ma za a dana masa tarkon ne.
Ke dai kwantar da hankalinki. Ai na riga na samu dami a akala.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa kenan haka take gobarar titi.
Ya haƙuri fa iya.
Wallahi kuwa, nawa bil ɗin mu?
17,500. Amma wancan gayan ya
Ya biya. Kin ga abin da nake gaya miki? Ina zuwa. Wayyo Allah na, gaskiya ban fito da sa'a ba.
Fadila, da ƙasar ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki.
Ba za ki gane ba ne. Wancan gayan fa mai kuɗi ne fa. Kin ga haɗuwarsa kuwa? Kin ga takalmin da ya saka? Ki duba agogon da yake hannunsa. Ke ƙare wata ma rigar da ya saka a jikinsa, wallahi irin mawaƙan Amerika suke saka irinsa. Da wuya ki ga ɗan Najeriya yana saka irin wannan rigar tasa. Ga hulansa uban ubansu.
Ni kam na shiga uku.
Sakina, kin gani nan? Wallahi jini na kaman da kuɗi aka yi shi. Duk inda kayan kuɗi yake a duniya na san sa. Don haka wancan gayan za a more shi, mai kuɗi.
Tun da na haɗu da ke nake ganin abin al'ajabi kala-kala. Fadila, ni a tunani na duka ba duka maza suka taru suka zama ɗaya ba. Ni dai fata na kawai abin da zan ce, Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi.
Ke, wa gaya miki? Namiji? Ha, ai namiji kunama ne. Fadila, kake raga mu kowane namiji.
Ƙyale ta, ke da Allah ya miki albarka.
ci musu.
Ke dai ba ki gajiya da wa'azi. Sai ki je ki ta fama. Ke, ni fa duk namijin da ya sake shigo hannuna yanzu, wallahi Allah sai dai buzunsa.
Ina son haka.
Haka kwanaki fa wani bakanike ya shigo hannuna, ai ko na dinga mishi wuta. Kin ga wutar da na mashi? Ba shiri in gaya miki wai ya taho aure na.
Ce da gudu ya tafi.
Ai ba shiri ya ƙara gaban.
Ƙona su gabaki ɗayan su, kake raga ma kowa a cikin su.
Wallahi maganar nan Sakina ta faɗa muku.
Kai ka sani. Wa ya sa wannan waƙar da kake bala'in so?
Ai to shi ne.
Salamu alaikum. Allah ya sa in ji alkhairi. Alhamdulillah. Kwantena nawa ne suka zo? Guda biyar? Okay, fine, fine. To na ba dama Yakubu miliyan 20 ya kawo maka, amma dala ne. So idan ka canja, idan ko da dala ta faɗi, in ba su kai 20 ɗin ba, sai ka gaya mun, sai in cika maka insha Allah. To amma fa kar kai wasa da kayan nan, ka san fa ba wani ƙwari ne da su ba. Okay, to shi kenan. Thank you. To sai ka ji.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa kenan haka take gobarar titi.
Amma gaskiya ka bani mamaki.
Kai. Kamar kin san kuwa shi nake nema tuntuni. Saboda wanda nake da shi ya ƙare. Ba ni mamaki na da na baki.
Da gaske fa nake, ba da wasa ba.
To ni kuma kin ga bani da abokin wasan da ya wuce wasa. Da wasa nake cin gasa. Shi yasa ake kira na da gagar gasa.
Wallahi ka ɗaure min kai ranar da ka zo ka biya bil ɗin mu, kuma ka juya ka tafi ko kai sa ba ka tsaya min yi ba.
Da kin san ni gaskiya da ba za ki yi mamaki ba. Saboda ni mutum ne mai yawan bayarwa. Ba na gajiya da ba da kyauta.
Ka ce ashe saboda ni kai.
Ya zan yi saboda ke bayan ban san ki ba?
To amma me yasa ka min ni kaɗai? Baka biya wa ƙawata ba.
Eh, abin da na lura shine ita kamar bata karɓi komai ba. To sai ne mata fassara da irin matan nan da ba su da kwaɗayi sosai. Inda na ga nama kika saya da.
Amma da alama kai malamin tsibbi ne ko?
Ni ba malamin tsibbi ba ne, amma dai ina da malamin duba. Dan ranar ma da muka haɗu da ke, da na je gunsa dama ya ce min zan haɗu da wata yarinya, taurarinta suna da ƙarfi, da zan yi tarayya da ita, to zan yi nasara a rayuwa.
Ka ce kuma maza kuna yarda da malaman tsibbi ashe.
A'a, to kuma kuke yarda da su ballantana mu? Mu ma muna yarda da su, sai dai muna da ɗan bambanci kaɗan tsakaninmu da ku, saboda mu muna tarawa ne sannan kuma muna ɗebewa.
Gaskiya kana da abin dariya da yawa.
Ina yake?
Me fa?
Abin dariyar nake nufi.
To ai ko yanzu ka ƙara yin abin dariya.
Lokacin tafiyata yayi, ina ganin sai dai idan mun sake haɗuwa zuwa wani lokaci.